Abu ɗaya kawai zan nuna muku gwandar, sai mu tashi insha Allah ta'ala. Ita kawai zan nuna muku don gane za ku iya samun kuɗin, ba wai zama kawai za a yi ta yi ba. Ita kaɗai za mu nuna saboda lokaci, sai mu tsaya haka. Amma abubuwan a kai, bari in nuna business ba nake, an ce maka wa'azi na zo yi ne. Zan nuna musu mana, wanda yake so ya bi ni gefe mu yi magana. Ka je wata magana banza, magana wani wai in sharing, in ne sharing, wa zai kira ni? Tab, ha ba ne daga Kano fa nake. Ka je wata magana banza, kun gani? A kai, waɗannan nake nema su saya, kai kana kai.
Karanci ta kai ₦10,000.
Kun ga wannan ayaba ce. Ke malama Zuwair, sai wa'azi ba kya kawo harka kuɗi. Kai, gyara wannan abu.
Banda. Wannan sai ake ƴaƴan
Malamai ba sa biyan bashi. Bari ku gani. Kun ganta?
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2,
Kun gani?
Da bakwai, da tara, 40, shida, 51, da biyu, da uku, da huɗu, da bakwai, da tara, 61, da
Ku yi shiru, ku yi shiru.
70, da biyu, shida, da bakwai, da takwas, da tara, 80. To kuma ga wasu 'yan ƙananan sai suna to. 84. To ga wasu 'yan ƙananan can.
To yanzu bari in tambaye ku, kowace za a iya sayan ta nawa? To 300. To 500. Ɗari nawa? Ku ɗauki kuɗi ɗaya. Eh? Ɗari nawa? To 300 kuɗin sari. To ku buga min 300 so 80. Bishiya ɗaya. Nawa? Dubu ashirin da 24. To 24,000 bishiya ɗaya sau biyu a shekara kuma za ta yi. Kuma wannan bishiyar da kuka na ƙirga, watan ta shida da dasa. Wallahi. Watan ta shida. Tana me? Wace ba ta yi? To a hekta ɗaya za mu iya sa 2,000 misali yanzu. To ku buga min 24,000 sau 2,000 mu gani. Nawa? Miliyan nawa? Miliyan 48. A'a, wata shida. Wata shida. A shekara fa? To za ku iya wannan. Za ku iya sa grapes, inabi. In baki samu masu sayarwa ba, za ki iya busa da shi ya koma mai zabib. Ya gyara tunani, ya gyara baki, ya gyara ƙwaƙwalwa. Duka kuɗi ne za a samu. Kuma ɗan ƙaramin waje, hekta 10, 20, 5, duka za ku iya yi. Shi wannan ba wa'azi ba ne, business ne. In kina so, Malam Hamza, za mu yi bayani. Amma duk abin da kuke buƙata da sunan ƙungiya, kyauta zan muku shi. Shi wannan aikin Allah ne. Na kike kaɗai mu haɗu a ofis. A yi haƙuri na cika ku da surutu. Abubuwan abin da muka zo na so muku magana kai canzawa na yi, saboda ganin cewa ku shugabannin ƙungiyoyi ne. Amma opportunities ku gaskiya suna da yawa. Za ku iya buɗe chemist, za ku iya buɗe kamfanin ɗinki da kamfanin wankin kai idan sallah ta zo, da wannan dayis da sauransu da sunan ƙungiyar ku, duk za ku iya yi. Allah muku albarka, Allah kuma ya ƙarfafe ku. Samun mata a harkar da'awa, Malam Abdullahi ya ce ni'ima ce akan ni'ima, dan mata ba su da mutunci a cikin gida. Amma Allah ya tattara ku ya ce ku je ku yi addini, to ku gode ma Allah. Ku gode ma Allah kan wannan. Allah ne ya zaɓe ku, ba iyawar ku bace. To ku yi amfani da wannan damar. Na san wata malama take zuwa ƙauye wa'azi, in za ta je ta je da gwanjo. A yi wa'azi a sai kayanta. In ta tashi shekantar ta ma ba ta buɗe karatun ba sai an gama sayan gwanjo, sai a je a zauna a yi karatu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Abinda maybe ba a faɗa ba kafin fara, wanda da ya kamata faɗa ma kun gane yanzu, shine shi ɗan uwa ya baro Sokoto ne amma bai ƙaraso Kano ba. So shi yasa cikin presentation ɗinsa da language ɗin da ya amfani da shi da komai, ku yi haƙuri. Hybrid ne, bai ya baro Sokoto amma bai iso Kano ba. Kuma shi ba ta Zariya ya bi ba. So Sheikh Dr. Alhaji ɗan kasuwa Abdulmutallib Muhammad Awal Gusau, Allah ya saka da alkhairi. A lokaci ya ja sosai. Kafin shi mai da microphone ɗin ga shi shugaban zama, zan sanar da cewa idan da masu tambaya su gaggawa su rubuta saboda lokaci, a turo da takardun nan tambayoyin daga presentation na farko har zuwa na ƙarshe a rubuce, wanda za a iya amsawa yanzu a amsa, wanda kuma suna buƙatar lokacin sai mu ga yadda za mu abin nan. Sannan kafin nan, amin, bayan shi shugaba, akwai Amir Abdullahi Abubakar Lamido, ya yi wani abu da zai ɗan ƙara ƙawata mana wajen, so za mu ba shi minti ɗaya biyu, akwai wasu 'yan baitoci da zai rera mana insha Allah. Mic ɗin? Wai muna gani, to muna da extra mic? To chairman, bismillah, kafin mu je ga abin.
Bismillah, alhamdulillah, Allah ya saka wa shi ɗan uwa Dr. Abdulmutallab Muhammad Awal Gusau da alkhairi dangane da wannan gagarumin faɗakarwa da ya mana akan harkar istismar, harkar girmama tattalin arziki da ake buƙatar ƙungiyoyin na da'awa musulmai suke da shi. A cikin abubuwan da ya faɗa, zan ɗan mana tsokaci akan abu guda ɗaya. Shine na farko, kamar yadda ya yi ishara, na gane taf'il na shi muwahibin na mutane. Wannan kaga ya ja hankalinmu cewa dukan kowa tana da irin baiwata. Taruwar ku mu yi amfani da wannan shawarwarin da ya riga ya bayar na kowace ɓangare ta riƙe wata juz'iyya, wani ɓangare da ta zama ta yi fice da shi a cikin wannan ƙungiyoyin, ku haɗu kuma ku yi aikin haɗaka guda ɗaya. Sai kalma ɗaya da ya faɗa mai muhimmanci shine ittiba al-usul al-ilmiya mihniya. Wannan yana da muhimmanci a kowane abu. Yanzu wannan gwandar da ya kama mana misali da ita, la'alla za mu iya ganin me yasa ta zamo haka, kuma yana da confidence yake cewa za ta yi haka. To abin da abu ke faɗa, duk wani abu na khibra, duk wani abu da ilimi ya tabbatar, in ka ga baka kai zuwa garin ba, to baka ba hanyar ba ne. In ka ga baka kai ba, in ka ga wannan gwandar bata samu 'ya'ya 80 ba, to baka ba hanyar ba ne. Haka ne a harkar likitanci, haka ne a harkar ko injiniyar, duk wani abu da ka gani wanda akwai ƙa'idodi na ilimi da in an haɗa kaza ana yana ba da kaza, in haɗa kaza ana ba da kaza, in haɗa kaza ana ba da kaza. To in ka ga mutum bai kai zuwa ga wani abu, wallahi bai ba hanyar ba ne. Kuma wannan abu ba wai gaibi ba ne, sunnar Allah ce, ƙawanin hayati ne. Yanda Allah ya tsara duniyar nan, ya ɗora ta akan wasu ƙa'idodi. In ka ji yunwa ka ci abinci, ka daina jin yunwa. Wayannan abubuwan duk ilimi ne ya tabbatar da su. To wannan abin da aka faɗa, kar mu ɗauka wani mustahili ne. Dabba mai ba da mai ta nono lita 50 ba wani abu ne mustahil ba, za mu iya kaiwa zuwa gare shi. To Allah saka shi Malam Dr. Abdulmutallab da alkhairi akan wannan jin hankali da mana mu, kuma Allah ba mu ikon yin aiki da abubuwan da aka riga aka faɗa. Dukan mu da mu da kuɗin dukan mun fa'idanta. Allah saka da alkhairi. Bismillah, Dr. Hamza.